أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau 11 ga watan 1, 2025, daidai da 11 ga watan 7, 1440 da arba'in da nawa? Da 46 ko? Muna cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Za mu ta hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala: صلى معاذ بأصحابه العشاء فطول عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد يا معاذ أن تكون فتانا إذا أممت الناس؟ فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك الذي خلق والليل إذا يغشى. متفق عليه، واللفظ لمسلم. Wato Mu'azu bin Jabalin wani matashi ne, mutumin Madina ne, matahi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi Yemen a matsayin alƙali. Kuma a lokacin Umar ɗan Khaddabi ya zama kwamandan Sham. Daga baya Allah ya marwa rasuwa a Ta'un Amwas bayan Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Shi ma duk a kalifancin Umar ɗan Khaddabi ya mutu. To matashi ne mai ƙwazo. A unguwarsu shi ne limami, amma sai ya yi sallar isha sannan ya tafi garinsu, unguwarsu, ya je ijasa sallar isha ɗin. Wata rana an yi sallar isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya je ya kiran sallah. Wata riwayar da Ahmad ya rawaito, ya kira sallah, mutane suka taru, sai ya kama sallah kawai ya karanta Suratul Baqara. Shi kuma wani yana cikin bayan dabino, sai ya faɗa ya zo zai sallar isha, ya je ya koma ci gaba da bayansa. Sai ya ga an kama Suratul Baqara, ya ga cewa kafin ya gama, kafin a yi da dare ya yi, kaga kafin ya koma ya ce zai yi bayi, dare ya kan kama. Kawai ya fice ya yi tasa ya tafi sa. Aka ce da Mu'adh bin Jabal, kana cikin sallah wani ya fice ya yi tafiyarsa ya yi tasa. Ya ce munafiki ne.
Subhanallah. Har an jefe da nifaka.
Eh, ce munafiki ne. Kuma mutanen da suka zo suka gaya Mu'azu suka ce, wani fa ya fice ya barka. Ya ce munafiki ne. Sai suka je suka gaya Mu'azu, ya ce ma munafiki.
Subhanallah.
Mu'azu ya ce ma munafiki. Shi kuma a maimakon ya tunkari Ma'azin, sai ya tafi kai ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya je kotun koli ke.
Wasu sun ce kuma mutum ne ya zo da raƙumarsa zai wuce, ya faka kuma ya ga raƙumar tasa kafin a gama bakara ɗin ta gudu, sai ya fice ya sasa ya kama raƙumarsa ya tafi sa.
Ya tafiya su. Kuma sun ce ko mai faskaren ice ne. Ya yi aiki ya gaji.
Ya yi aiki ya gaji ko a'a, sun ce da abin da suke nufi irin ma'aikatan, ma'ana kamar yadda ya ce mai bayan lambu, ko kuma ma'aikaci ne ya yi aiki ya gaji ya go aka dai riwayoyin da dama sun zo akan haka. To shine ya zo ya samu Mu'azin yana sallah, ma ya hige ya karanta suratul Baqara. Wasu kuma sun ce iqtarabati sa'a ya karanta. Riwayoyi da yawa akan wannan hadisin sun zo da dama. Salamu azum bi ashabihi al-isha, ya ja mutanensa sallah, fatawwala alaihim, ya tsawwala, ya ja doguwar sura. Mutumin nan ya ga shi ba zai jure ba,
Ba zai jure ba.
In ma gajiya ta lulluɓe shi, in ma kuma uzuri yana fuskarsa. Sai ya kama hanya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Mu'adh ya ce min munafiki saboda ya ja musalla ya karanta masa suratul Baqara, mu kuma ga abin da yake gaban mu, ai da ma ta yi yawa ko kuwa
Gaskiya.
suratul Baqara al'asar a isha, kai ba kiyamul laili kake ba bare ka san ka hirya.
Gaskiya.
To kuma duk zai karance ta?
Duk zai karance. Kaga ai izu 5 a raka'a ɗaya, kaga ai
Gaskiya ta yi.
tayi yawa. Mun yanzu ne ba dai kawai wai kaga kai kaɗai kake kayan ka ba, kowa ya baje.
Malam, an taɓa yin haka a wata ran muna Haɗeja. Irin masu ji da tilawan nan kawai zo suratul Isra'i ya kama. Shi ma.
Kawai suka baje?
Sai da ya gama ta tas, su kuwa sauran siniyoyin suka baje suka je suka yi sahunsu a gefe masu. Nan da nan suka tashi suka dawo kan benci na yan kwamiti suka ci gaba da zancen su da hirarsu.
Shi ko ya ci gaba da kayansa.
Mu kuma a lokacin muna jiniyoyi ba yadda za mu yi.
Ko kuma juniyoyi kuka tsaya.
Yan 2011 ne dama.
Sai aka kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu hukunci za a yi kenan ko? Shin waye mai laifi? Mu'azu ne da ya ja doguwar sura ko kuma mu ne da ya fice ije itasa?
Na hukunci ne zai nuna.
Ba mu ji wanda za a zai winin ko? Wane ne za a yi imar faɗa a cikinsu, wanda ya fice daga sallah ya je itasa ko kuwa Wanda ya tsawaita?
Wanda ya tsawaita.
Ka san ita sallah in tilawar kake so ka je kai har kaman kai kaɗai.
Haka.
Ba sai ka zo mutane sun saka a gaba. Kuma yanzu mutane su a makaranta ne ma kuka hakan tunda akwai makaranta. To yanzu a nan mun kaza ka ce za ka dinga jawowa doguwar sura irin wannan can ciki ɗin ma ya mutane duk su dinga ganin ka tsawala.
Gaskiya.
In kana son mutane su saba da kai, to karanta musu surar da suka sani.
Inda suke ji ba.
Inda suke ji suka san a inda ka ɗauko kuma ka san inda za ka sauƙi.
Haka ne.
Amma inda za ka ja mutane sallah ba su san daga inda kake ba, kuma ba su san inda za ka ba.
Kuma ba san inda za ka Ka fita da.
Ka gani? Yanzu inda za ka ja, inda za ka karanta shafi ɗaya a sama, shafi ɗaya kawai a sama, to mutane gani za su yi ka daɗe kana karatu.
To ai ba san daga inda kake.
Amma da za ka karanta wannan zai kaga ta fi shafi ɗaya. Ko karanta amma ya ta sa'alun kaga ta fi shafi ɗaya. Amma sun da sun san daga inda kake kuma sun san inda za ka, ya sun san ka kusa, to kaga ba su damu ba.
Sun san ka kusa.
Amma kai ta karatun nan ba a san inda ka dosa ba. To amma inda suna jin ka, sun san ƙarshenta, sun san farkonta, to za a shi kenan sai su ƙyale ka.
Sun san farkonta. Haka ne kuwa.
Amma na yanzu da ba za a daɗe ba ya an kawo ƙara, ya an ce malam duk Allah ya kamata ka sassauta, malam duk Allah ya kamata ka sassauta. Wani ma ya ce wallahi na kamo, yake ga malam in ka kamo suran nan Doguwa, in ka kamo saman nan ka yanko ta, sai in ji kamar na rufe ka da duka.
Shi saboda bai sani ba.
Eh, to amma yanzu da kake karanta inda mutane suka sani, shike nan ya ku zauna lafiya da su.
Haka wannan wancan satin na to na jiyo karatu. Daga nan gida na to na jiyo masallacin ku.
Daga nan?
Eh.
Wai masallaci nan?
Wallahi tallahi na jiyo kira ka.
Tab inda. Amma ta iyo.
Bara ma na ji.
Ta iyo yaɗo. Wai kwanan nan?
Kwanan nan, satin da ya wuce ne.
To.
Daga nan ka jiyo?
Da asuba?
Na sha kwana da asuba zan to nan na ji su kuma a raka'ar ƙarshe suke. Har karatun har ƙarshe da sallama su duk sai da na ji, sannan mu kuma muka zo muka shiga nan.
Shirka ne. Lalle ta iyo, ta iyo.
Sakuwa ta su malam.
Ta iyo yaɗo.
Ta ciyo nisan zango.
Ya ce, faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai kama shi wannan fasinjan ba, shi aka yi faɗa, direban aka yi faɗa.
Mu'adh bin Jabal.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu, a turidu ya Mu'az an takuna fattanan, so kake ka zama mai azabtar da mutane? Suka ce fattanan ai suna yana nufin mai azabtar da mutane. A wata ruwayar ya ce hakika a cikinku akwai masu kore mutane, munaffirina ko? Inna minkum munaffirina. To fattana ɗin kenan, masu ƙosar da mutane, mana su sa mutane sai sun ƙosa, suna wahalar da mutane. Yanzu kai so kake ka zama mai wahalar da mutane, mai azabtar da su? Iza amamta nas, idan zaka limanci mutane, faqra bishamsi wa duhaha, ka karanta musu wa shamsi wa duhaha, wa sabbih isma rabbikal a'la, wa yaqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wal layli idha yaghsha. Muttafaqun alayh. Gajeruwan surorin nan kenan ko?
Mufassal.
An ce sunan mutumin da ya yi hakan Haram, sunansa Haram bin Milhan.
Mirhan.
Ɗan gida wannan ne, ɗan uwan Ummu Sulaimin ne, binti Milhan, Rumaisa binti Milhan. To shi ma haka haramun ne, sunansa Haram. Kasan Laraba akwai su da sunaye suna.
Akwai sunaye iri iri, da ma kamar ba sunan musulunci.
Akwai sunaye, wane ne Haram kuma? Yanzu akwai shugaban wani minista ne dai a Siriya kwanan nan da aka sai, sunansa Mazlum. Mazlum.
Azzalimi kenan.
A Mazlum.
Wanda aka zalunta?
Yawwa. Ai Mazlum.
Mazlum ne kenan.
Ai ismul maf'ul ne.
Eh, wanda aka zalunta ne kenan.
Eh, mazlum ismul maf'ul ko? Wanda aka zalunta, wanda aikin ya faɗa kansa.
Malam zalimi ne.
Zalimu kaga yi ne ismul fa'il.
Ne Ismail ne. Mazlum.
Sunansa Mazlum. Ya ce, ya za ka azabtar da mamunka idan ka ja su sallah ka karanta musu sabbi isma rabbikal a'la? To yanzu a hadisin nan Mu'azu yana sallar isha tare da annabi, kuma ya je ja sallah. Shi nafila yake ko farilla yake? Kaga ka'idar can ta malaman fiqh ta ruguje ana. Inda wannan hadisin ya inganta, ya tabbata cewa hakan ne, kuma annabi ya sani bai magana ba, to kaga wancan ka'idar ta karye cewa in kai jam'i to ba za ka sake yin wani jam'i ba.
Gaskiya.
Ko?
Ƙwarai.
Ai mun yi karatun nan ko?
Ƙwarai mun yi.
Amma in kai sallah kai kaɗai, to in ka zo ka samu jam'i za ka sake jam'i.
To in kai jam'i fa kuma za ka sake jam'i? Kaga bai halatta ba kenan ko? To ma a hadisin nan gashi ya zo kuma.
Ƙwarai, wannan kan ya zo ka.
Wanda ya yi jam'i kuma ka zo ka sake sallah a jam'i, to kaga a Malikiya wannan bai inganta ba, ba zai yiwu ba. Da haka wannan hadisin suna ganin, wasu malaman suna ganin cewa ko dai Annabi sallallahu alaihi bai sani ba, da ya sani da zai yi tsawa. A wata ruwayar kuma Annabi sai ce ko dai kai sallah tare da ni ko kuma ka sassauta mutanenka, ko dai ka dinga sallah tare da ni ko kuma ka je ka sassauta mutanenka. Kaga kenan ba biyu yake yi ba kenan ko? Waccan ƙa'ida ta cewa wanda i sallan farilla ba zai sake yin wata a jam'i ba, ba zai sake yin wani jam'i ba, za ka yi jam'i biyu a sallah ɗaya ba. Kaga ya karya wannan dokar ko? Kuma ya karya dokar mai nafila ba zai bi mai farilla ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Shi ma ya karya wannan dokar, tunda shi mai yiwa nafila yake yi, su kuma farilla suke yi.
Dole dai ɗaya za ta zama nafila.
Eh, da haka wasu malaman suka tafi akan cewa mai farilla zai bi mai nafila, amma Malikiya suka ce mai farilla ba zai mai nafila ba. Kuma idan kai jam'i to ba za ka sake yin wani jam'in ba, ba za ka yi wa sallah guda ɗaya jam'i biyu ba, amma za ka yi sallah kai kaɗai, kuma idan ka zo ka tarar ana jam'i ka yi. Wannan nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce in kai jam'i ba za ka sake wani jam'in ba. To amma ka'idar malam fiqh ne ba za ka yi jam'i guda biyu a sallah ɗaya ba. To kaga kenan wannan hadisin na Ma'azu ba za a yi aiki da shi ba a wannan ɓangaren na cewa ba za a yi jam'i biyu a sallah ɗaya ba ko? Ka bi kuma kai ma ka zo an bi ka duk a sallah ɗaya. Shi ya bi Annabi, su kuma mutanen sun bi shi, kuma sallah ɗaya ce. To amma wasu na ganin cewa tun da gashi ya zo, to mai nafila zai bi mai farilla, mai farilla zai bi mai nafila. Mutum zai yi sallah guda ɗaya kuma ya mata jam'i, ya jam'i kuma ya zo ya sake wani jam'i. Kun gane ko? وعن عائشة رضي الله عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة ما ترى النبي صلى الله عليه وسلم تجي في قصة رسول الله صلى الله عليه وسلم، في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس هو مريض. Yace labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mutane sallah a lokacin bai da lafiya. Ya ja mutane sallah. To ya aka ya ja mutane sallah? An ce ranar Laraba ne. Ran da sallar a sallar isha ne, a ranar Alhamis kenan, waye garin Juma'a. Kaga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin ya bar duniya. Wasu kuma sun ce a waye garin Asabar ne, Lahadi, Litinin kuma ya bar duniya. Ita ce sallar da ya ta ƙarshe, daga ita bai sake yi ba. Wasu ce shi ne liman, wasu ce Abubakar ne liman. Wasu ce Annabi sallama ya yi sallah a bayan mutum biyu, a bayan Abubakar da kuma bayan Abdurrahman bin Auf. Ya samu raka'a ɗaya a sallan asuba tare da Abdurrahman dan Auf. Abdurrahman dan Auf ya ja sallah, ya yi raka'a ɗaya, sai ga Annabi ya zo ya shiga sahu, aka yi raka'a ɗaya, Annabi ya tashi ya ciko raka'a ɗaya. Abdurrahman bin Auf ya jahi sallah. An ce Abubakar ma ya jahi wannan sallar ita ce. Amma suna cewa a'a, Annabi ne liman, saboda an tada kabbara sallah sai Annabi ya ɗan ji dama dama, sai ya taso tsakanin Ali bin Abi Talib ya kamo kafaɗarsa, Abbas bin Abdul Muttalib ya kamo kafaɗarsa, suka janyo shi, suka ɗago shi, ƙafarsa ma tana karta ƙasa, suka zo suka ajiye shi a hagun ɗin Abubakar. Abubakar yana hagu, a hagun ɗin Abubakar suka zo suka ajiye shi.
Shi kuma Abubakar yana daman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waye liman? Na hannun dama ko? Kaga Abubakar
A na hannun hagu ne. Ko na hagu?
Eh?
Wanda yake ɓangaren dama shi yake ja.
Yau wanda yake ɓangaren dama shi ake ja. To shi kuma a hagun ɗin Abubakar, shi kuma Abubakar yana daman Annabi kenan ko?
Eh. Kaga Annabi shi ne ya ja.
Yawwa, to amma an tada kabbara sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Hatta jalasa an yasari Abubakar, aka ajiye a hagu ɗin Abubakar. Fa kana yusalli bin nasu jalisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan mutane sallah a zaune. Wa Abubakar qa'iman, Abubakar kuma yana tsaye. Yaqtadi Abubakar bi salatin nabi, Abubakar yana koyi da sallar Annabi. Wa yaqtadi nas bi salati Abubakar, mutane suna koyi da sallar Abubakar. In Annabi yayi sai Abubakar ya gani sai yayi, su kuma mutane su ga Abubakar ya su yi. Kun gane ko? To yanzu misali idan aka tara sallah, sahun gaba in liman ba da murya, sahun gaba su suke jin maganar liman. Na baya su suke ganin sai sun gan sahun gaba sun yi sannan su yi ko? A ya halatta ko? To amma yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi a zaune ya sallah, Abubakar yana koyi da shi, shi kuma Abubakar yana ɗaga murya, su kuma mutane suna jin maganar Abubakar su yi ruku. In Annabi ya yi kabbara ba su ji ba, amma Abubakar zai ji. In yayi sai mutane su yi. To yanzu shine mutane ya halatta ce kai ka zo kana sahun gaba, ba a masallacin mu ba kenan na Ahlus Sunna, sai liman ya ce Allahu akbar, kuma sai ka ga na kusa da ladan, in ladan din bai ce Allahu akbar, sai zungure shi, wai so yake he yayi sannan he. Ko ba ku taba gani ba?
Ai duk haka ake yi.
Eh, in ladan din bai faɗa ba, shi ba su ba su faɗa ba.
Shi ba zai faɗa ba.
To kai da wa kake koyi kenan?
Da zakara yake koyi.
Kai ka ji maganar liman ɗin, amma wai he yayi ma sannan za ka yi.
Sai zakara ya yi cara zai ji.
To shi kaga wancan, ai kaga Annabi sallallahu alaihi ba shi da lafiya, ba zai iya tsayawa ba ko? Mai yawa magana ba ta fitowa sosai. Shi kuma Abubakar yake ɗaga murya. To kaga ai ba za a ce, sai dai a ce idan misali aka ce sahun baya ne can kamar ran Juma'a, kaga aka ce nan ba za su fi, kaga ai mutane za su dinga la'akari da na masallaci sun yi ruku'u su masi ko?
Na'am.
Sun yi sujada su masi.
A na waje ba.
Eh. To mamu zai iya juyawa ya koma liman kenan ko? Liman ya komo mamu kamar yadda aka yi ana. Abubakar ya wuce gaba, amma da aka zo aka ajiye Annabi sallallahu alaihi, to sai Annabi ya karɓi sallar.
Insha Allah.
Shi yake yi, shi kuma Abubakar yake kwaikwaya, su kuma suke koyi da Abubakar. Kun gane ko? To an ce daga wannan zaman, daga wannan bai sake fitowa ba. Har wasu suke cewa idan liman ya ɗago daga ruku'u, amma sahun gabansa ba su ɗago daga ruku'u ba, kai baka san liman ya ɗago daga ruku'u ba, amma na sahun gaban da suke kusa da shi ba su ɗago ba, sai kai kabbara ka tafi ruku'u, saboda ka zo ka gansa cikin ruku'u. To in kai ruku'u kafin su ɗago, to ka samu sallah, ko da liman ɗin ya ɗago baka sani ba. Amma wannan wasu malaman ne suka yi istinbadi akan haka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أما أحدكم الناس فليخفف. Idan ɗayan ku zai jagoranci mutane to ya sassauta.
Fa inna fihim as-saghira, a cikin su akwai ƙaramin yaro, wal kabir, da babba, wal da'if, da mai rauni, wa haja, da mabukaci. Fa idza salla ahadukum lina ahaduhu wahdahu, idan za ka yi sallah kai kadai, to falyusalli kaifa sha, sai ka yi yadda ka ga dama ne, ka tsawwala yadda kake so. In za ka sauke ma sauke, in duk abin da za ka yi kai. In kai za ka sauke ma sauke duwa baki ɗaya. Da haka kenan tsawwalawa a sallah ɗin ba shine a cika ruku'u da sujjada ko? In kai daidai misali shi kenan, kai baka tsawwala ba.
Wannan wasu suna amfani da wannan hadisin kuma suna gajarta tana yawa.
Rauni sosai.
Sai ga mutum wai idan dai sallah mai raka huɗu, in dai baka yi alwala ba, an tayar, amma an ka fara alwala sai ka rasa ta.
A to ai kaga wannan su ba da wannan hadisin ma suka kafa ba, su ba su sanyi ba wannan jin.
Ni akwai wanda muka yi wannan magana da yana yin wannan saurin, na gaya masa ya kawo mun wannan hadisin. Ai mamansa akwai tsofaffi, kuma annabi ya ce a sassauta kaza kaza kaza.
Ai ka ce ai he annabi ca ya ce a sassauta, ba ca ya ce a gaggauta ba. Ko?
Wallahi idan dai har in kwata asuba ce, daga gidanka kana da gidan makocin masallaci, kafin ka fito inda an tayar ba za ka samu ba.
To kaga ai ya kamata a ce a dai asuba ya kamata a ce ana karanta kaman amma ya tasa'alu ko wannan zi'ati. Haka dai yan tagwaye, 'ya'yan Matsakaita.
Matsakaita.
Amma ba a ce a asuba ka karanta wa shamsi wa duhaha.
Wasu mai ɗari zai karanta.
Kaga malam, a makarantar
Ko wasu mai wa ɗari.
A makarantar mu malamin ma dattijo ne, amma kullum tabara yake da asuba.
To ka gani?
Ta kuma yawan wajen. Kullum ta Allah ita yi.
To ka gani? To ai kaga mutum zai taho ya zo ya samu sallah. Ma ce yadda mutum ya taso da asuban nan da sanyin nan ya baro gado kuma bai samu asuba ba, ai ba kamar bi babu.
Baka bari ya yi barci ba.
Kai ba kamar ya bacci ba kuma ka zo ka yi sallah ka bashi.
Gaskiya.
A mu da mun gurin dai inda an tada sallah to ba za ka samu ba, na samu.
In dai aka tada kabara sallah kana daka.
Inda an tada kabara da na tsaya na nemi can, gara in taho daga can nan na yau sauri nan gurin zan samu a nan. In dai na taho daga unguwar mu zan samu raka'a ɗaya a nan, amma a can in na ce zan yi sauri ma an tada sallah a can ba zan samu ba, amma daga nan aka tada sallah zan iya samu a nan raka'a ɗaya.
Ka ji ba?
Mu wancan ɗin ma malam fahima duk taron kai haɗe Namu ne.
Ai naku ne ko?
Ya juye.
Ko ya ya muku bara'a?
Ya kawai Yarima
Ya ji.
Wala ya tambayi alwala ce baya yi da sauri.
ne kawai dan abu yarima ne.
Alwala ce baya yi da sauri.
Yanzu kabarin ma kabarin ma na yi da kafa.
Ni Malam Idris ɗin.
A kai.
Wa ana Amr bin Salama radiyallahu anhu qala qala abi Amr bin Salama, Abu Yazid kenan bin Ziyad. Ya riski lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin yara yara.
No.
Yace ji'itukum min indi nabi sallallahu alaihi wasallam haqqa, na zo muku daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin gaske ne, gaskiya ne, annabi ne, annabiyun haqqan.
No. No.
Ce na zo muku da na zo daga wajen annabin gaske, ba annabin ƙarya ba ne. Faƙala, abin da ya ce mana, fa'iza hadaratis salatu, idan lokacin sallah ya zo, falyu'azzin ahadukum, ɗayanku ya kira muku sallah, waliya ummakum aktharukum qur'ana, Wanda ya fi ku yawan karatun Alƙur'ani sai ya ja ku sallah. To amma su fa makarantan dacen ɗin ba makarantan yanzu.
Haka.
Su karatun da suke suna haɗawa da fiqh ko? Amma yanzu ya kaje ka tadda mutum ya zama gangaren Alƙur'ani, amma ba ruwansa da zai je ya koyi ƙawa'idi ko adari, abin da zai gyara masalla ba zai ba. Fassarar ma ba zai sani ba, sai dai ya koma ya dinga haki hafa.
Ba irin wannan ba kenan.
Ba irin wannan ba. Tunda yanzu duk limamin da ka kafa fa ka naɗa shi ne zai iya raban gado. Ka ce in mutane ya raba musu gado, in ka naɗa shi ba iya sallah ba ko? Ya raba musu gado. In sallah ta yi bakanikin sallah ne, in sallah ta yi gaddama shi zai gyara ta.
Gyara ta.
To shi dai shi bai san sallah ba, bai san yadda zai raba gado ba, bai san duk abubuwan da ya shafi fatawa tsakanin mutane ba. To kaga ai ka ka kwaɓa ko?
Ka kwaɓa.
In dai ka naɗa shi.
Shi yasa aka wani daga cikin aran mu nan wai aka yi mata tambaya, mutum ne wai bai yi sallar isha ba har gari ya waye.
Eh.
Ya ce masa ai ka bari sai lokacin ya dawo sai kai. Kuma ya ce wai ya da ai malami ne shi babba, tunda dai malami ne gangaran.
Sai ka bari lokacin ya dawo ya kai.
Ina aka zo gona ce to kuma in ka mutu kan lokacin ya dawo fa ana bin ka bashi kuma ai.
Na sawaka.
In ce sai aka ce kawai duk sanda ka tana kawai kai.
Ai duk waɗannan su ne duk su suke jagwalgwala mutane addini.
Yi wallahi mutane sun ɗauke su a matsayin malamai.
Ba su yadda da fiƙihun ba, ba su yadda da hadisi ba. Sun ƙi karanta shi, amma kuma sun ce dole sai sun zama malaman ƙarfi da yaji. Dan ka karanta Alƙur'ani ba yana nufin ka san komai ba ne.
Haka.
Kuma da a ce ka karanta Alƙur'ani ma ka san fassararsa, to kaga da dama dama za ka san me kake karantawa. To amma ba za ka shagalta da neman sanin fassarar ba, sai dai kawai da barori da irin wannan harjin harjin ɗin na irin innahu kaza ne Alƙur'ani, wane kaza ne Alƙur'ani.
Hatimi.
To kuma da kace su kaza ne kuma heme ko ba ka ba ne ba? Ko mutum bai san Alƙur'ani ba, bai taɓa karanta Alƙur'ani ba, zai iya soya wannan littafin na wannan
Sanin abubuwa.
sanin abubuwan ya haddace, ya ce maka ai innahu innahu kaza ce Alƙur'ani, kana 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 ma kaza ce Alƙur'ani.
Kuma bai sani ba.
Kuma bai makaranta Alƙur'ani ba. To kaga wannan bai ba wani abin burgiya ba ne, ka san fassarar sai ne abin burgiya ko?
Bai sani ba.
Qala fa nazaru, aka ce to wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani shi zai ja su. Fa nazaru, suka duba, falam yakun ahadun aktharu qur'anan minni. Aka duba ga duk ciki ba wanda ya fi ni karatun Alƙur'ani.
In ji Amr bin Salama.
Faqaddimuni baina aydihim, sai suka ce in wuce gaba. Wa ana ibn sitta aw sab'a sinin, ina dan shekara 6 ko 7. A daɗin a lokacin nasu ya halatta. Suka ce ai ba a sani ba cewa Annabi sallallahu alaihi ya ji labari ƙaramin yaro yana jan manyan mutane sallah ko bai ji ba. In bai ji ba kaga ba sunna ce wadda Annabi ya faɗa ba, bai kuma gani ya tabbatar ba. Na haka ba za a ɗauke ta sunna ba. Bai gani ya tabbatar ba kuma bai faɗa ba. Na haka ba za a ce yanzu kan ɗan yaro ɗan shekara 6 zai ja sallah ba. Tunda hi nafila yake yi, musamman a Malikiya, tunda hi nafila yake kaga ba zai ja masa farilla ba. Har wata mace ma in ya zo yana sallah ɗin, to yana da yagaggen wando, duwawun daga baya a farke. Ita ke cewa to wannan limamin nasu su rufe ma duwawun nasu mana. Ma'ana su yi masu kyakkyawan kaya mana.
Gaskiya.
Saboda yaro ne ɗan shekara 6, ɗan shekara 6 yanzu duk na akwai ɗan shekara 6 ne?
Wannan
Diwa yana yaro?
amma a da su manya ne. Ni wannan ɗan shekara 5 ya kusa 6. Ɗan mililin nan.
A to daɗin taki ake ba su?
Ya ba.
Ai duk ɗaya ne mana. Eh?
Ga ɗan shekara 6 can cikakkiyar shekara 6 wajen 7 ma kai.
To kaga ba zai ja sallah ba. To amma wasu suna ganin cewa ɗan shekara yaro za ka iya bin yaro sallah, amma bai halatta ka bi yaro sallah ba tunda shi nafila yake. Amma wasu malaman suna ganin za ka iya bin yaro sallah.
Amma wannan sunna ce, ba za a ce sunna ce takaririya ba, tunda bai zama lallai annabi ya ji labari kuma ya gani ya yi shiru ba. Mai da ya gani zai yi. Wasu kuma suka ce to aka sanar da annabi sallama kazantar da take masallaci ma aka kawar da ita akwai lada. Ai inda wannan ya kai ai bayani da yanzu Allah ya gaya masa ya ce akwai wani yaro can fa yana sallah, ka aika a hana shi.
Gaskiya ne.
Suka ce da ba haka ba ne, da Allah ya saukar da wahayi cewa annabi ya je ya duba akwai wani yaro can da yake sallah, ya aika a hana yaron nan sallah.
Yaran sallah.
To tunda ba hakan bata faru ba, ya halatta ya ja sallah. A wasu malaman kenan ko?
Muna mu da lokacin da muka fara jan sallah a garin nan ta ake cewa ba mu da aure. A daina barin mu muna jan sallah. Ya mutum ko auren fari bai ba.
Ni ma da ai haka na ban yi anakin auren. Yadda na je, yadda na ga wasu mata har da yara, wasu mata sun zo za su wuce, sun ce kun ga hicin shi ne limamin yan izala, ba shi da aure. Ce tun da aka fara tuna ni, to wani ne ma da huta.
Kai. Shi ne kai.
In yi ne ba an fara tuna na ana cewa ka kun ga can bai da aure. Eh, ce to Eh, sai da aka fara tuna ne, ce to wani ne na haƙura na huta.
Aibu ne.
Wani kuma ta aka ce a wani ƙauye ya fara ya je mutumina ne ya zo ya buɗe islamiyya, aka ce ai bai gaji karatu ba.
Bai yi mai ba.
Bai gaji karatu ba. Aka ƙwace islamiyyar aka ba wanda suka gaji karatu kuma suka bari ta watsi. Wallahi sai aka ce bai gaji karatu ba, bai karantar ba. Kai da baka gaji karatu ba, ina kai ina karantarwa?
To ai yayi.
Yayi karatun amma bai gada ba.
Saura bai halatta ba su abu.
Saboda haka bai halatta ba. Eh.
Ina akwai wanda ya samu wani ɗan gidan wani limami tantagare ɗan iska ne. Da ake malam ku daina sanya. Limancin nan a gidanku yake. Ku ke ɗan higowa ana yi wata ɗan higo ku ne limaman.
Ta riƙa shi.
Kuma shi ɗan iska ne lamba ɗaya.
Mu tsaya nan ne ko mu tafi?
Da sauran lokaci.
Eh?
Lokacin ma da
Mu ƙara ɗaya? وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله. Wanda zai jagoranci mutane ya kasance ya fi su karatu. Fa in kanu fil qira'ati sawa'in, a karatun sun zo ɗaya, fa alamuhum bis sunna, wanda ya fi su sanin sunna. Fa in kanu fi sunnati sawa, in a sunnar ma sun zo ɗaya, fa aqdamuhum hijra, wanda ya riga su hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa, in a hijirar ma sun zo ɗaya, fa aqdamuhum silman, wanda ya riga su musulunta, aw sin, wa fi riwayatin sinnan, ko kuma wanda yake ya fi su shekaru. Wala ya ummanna rajula rajulun rajula fi sultanihi, mutum ba wani ba zai limanci wani a gurin a masarautarsa ba.
Kamar yaya kenan malam?
Wani ba zai limanci wani a inda kake mulkinka ne ba, sai dai in kai mar izini. An gane ko? Kamar yanzu nan na zo na ce ba masallaci na ba ne, in ce yanzu ni zan zo in sallah, bai halatta ba, sai dai in izini kai mun kace mu ce gaba na ce to ko? Amma za ka zo kai wa mutum karfa karfa ka ce
Ni zan yi ba.
Yau ni zan yi ba. Yace duk abin da ya shafi mutumin nan yake yi, in duk abin da yake, in limami ne ko sarki ne ko menene, in dai ka zo masarautarsa to shi ne jagoranka, ba kai ne jagoransa. An gane ko? Ba ka ganin ko shugabanni in suka zo, in gwamna ya zo ƙasar nan, Gwamnan Jigawar misali shi ne a gaba, ko shugaban ƙasan yana baya. In sarki ne ya zo nan, hakimin a wajen shi ne a gaba.
Gaskiya ne.
To haka ne.
Idan ko kamar ake zaka kansila na mazaɓa.
Yawwa.
Shi ne a gaba.
Shi ne a gaba.
Shi zai nuna.
Shi ne, to shi ya san gari. Ko ba haka ba ne ba? Kuma yanzu in kana so ka zauna lafiya yanzu, komin girman ka, in kuka zo, in jana'iza ce aka zo, to ko da mutanen sun ce kai za ka sallace, kyanta a ce limamin ya ce malam bismillah, ko? Tunda masarautarsa ce.
Haka ne.
Limamin ne zai ce malam ɗaura auren nan, ko kuma ya ce malam ja sallah, ko malam jagoranci sallar jana'izar nan.
Na'am.
Yanzu ne akwai wani sarki ne ma ya rasu, sarkin wani gari ne ya rasu. Muna zuwa, ‘ya'yansa, ga limamin garin fa, kuma limamin na juma'a ne. ‘Ya'yan ya suka ce malam ja Aka ja wani aka cin jahi sallah, kawai na ja sallah.
Sallace.
Limamin nan da ya zo ya ce malam, ai na ga he da ya gaya mu, ya ce ya ji zafi. He da ya gaya mu ya ce ai suna gani na suka tura ka. In ce malam ai haƙuri ake, ni kuma da na san kana nan ma ca zan ce ba zan yi ba.
Ban ganka ba.
Eh, ban ganka ba ne. Ban kula ba, ka san ai ban ganka ba. Inda na ganka ma ba zan yi, ba zan, na ɗauka ko bulaguro kai. Eh, shi sa da suka ce in ja sallah ɗin na yi ni musu sallah. Sai aka sake yin wata jana'iza. Ko mata sarkin ce ta rasu. To shi limamin sai na dama na san da takarar da aka yi. Sai na ja baya. To akwai ɗan uwanta ita mata sarkin, shi ma kuma sarki ne. Shi kuma ya ɗauka ni zan sallace ta, ya zo yake gaya mu. Shi sarki, shi ma sarki ne na wani gari. Sai ke gaya mu, malam ni zan sallace ta, in ce to shi kenan. Da haka dama he na ja na koma sahu. He ya hige gaba, shi kuma limamin garin ya ɗauka ni zan hige. Na ja ta sallah. He na koma gefe. Suka su biyu he ga su a gaban gawa.
Kai rige rige. Kana rige rige.
Eh, sai wani ya ce wa limamin ya haƙuri bashi, shi kenan ya bashi. To kaga duk wannan sai sa sai ka kawo gilli a zukatan mutane.
Sai ya je wa sarki takarar ya kamar yadda ya
Eh, ya je mata takarar kamar yadda ya mata.
Ce kana gani.
To shine sai ka kawo gilli a tsakanin mutane. Ƙwara ce yi limamin ne ya ce ma malam ja sallah ko? Kuma wala ya qawlu fi baitihi ala takrimatihi illa bi idni, kuma ba za ka je gidansa ka zauna a karagarsa ba sai da izininsa.
In ya ba da izini ba matsala kenan.
Yanzu in ya ba da izini shikenan ba matsala. Yanzu misali idan shugaban ƙasa ya zo local government ofishin ciyama, to shi ciyaman ɗin yana kujerarsa, shi kuma shugaban ƙasa yana kujerar nan ta gaban baƙi ko?
Ta baƙo.
Kaga ai gwamna ba zai taso ya fito shugaban ƙasa ya je zauna kujerar da gwamna yake zauna. Ba zai yiwu ba. In dai ka zo ka tadda mutum a ofis ɗinsa, dole ya zauna a ofis ɗinsa, ya zauna a kujerarsa, kai kuma ka zauna a kujerar baƙi.
A matsayin baƙo.
Ko ka fi daraja, ko ka fi muƙami.
Na'am.
Sai dai shi ne ya izini ya ce zo ka zauna ko? Kuma ya bata,
Tsarin ma bai ba kan gasa.
Bai dace ba ma.
eh.
Wancan tsohon dagacin namu dama da ko DPO ne ya zo, shi ke bai kujera. Ya zama wancan marigayi.
To ya kaga shi ya ga dama. Shi zai kira ya ce zo ka zauna ko? In bai ce zo ba kaga bai kamata ya zai zauna ba.
Kuma wannan rannan bature ma muka gani kan kujera. Irin bakin turawan nan da suke ɗan zuwa. Sai ga bature karke karke kan kujera.
Suke zuwa nan?
Akwai 'yan yawon buɗe ido da suke zuwa, wasu daga Faransa, wasu daga Germany.
Ina suke zuwa?
Suna shigowa nan, shi ne ke jagorantar su.
To yana me suke gani?
Kawai al'adu. Suna zuwa wurin ma su ga wasan kura, su ga masunta.
Na san abin su na hauka, abubuwan su na hauka.
Su zo su Sun tara kuɗi ne kawai suke yi.
Karatu ne ba su yi ba. Su tafi Maka mana inda sun je su yi umara ko?
Ai kawai nan Muna leƙa zaure yawa ga bature akan kujera.
Inda sun musulunta.
Waɗansu suke cewa, to jama'a, yau fa mulkin turawa ake mana.
Baturen mulki ya koma.
Hannun turawa muke ba.
Rawahu Muslim, Muslim ne ya fidda shi. Wannan za mu dakata. Wannan ba da daidai Allah ya wala da wannan muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.